Wannan mashigar Hormuz, wanda aka san shine babban mashiga da mafitar man fetur da kuma iskar gas a duniya. A idan aka samu tsaiko wajen wucewar waɗannan manya-manyan matatu da kuma tankokin man fetur da ke wucewa ta wannan wajen, to zai kara da tada farashin man fetur a kasuwannin duniya, musamman ƙasashen yamma, Turai da kudancin Asia da sauran inda suke da manya-manyan masana'antu wanda duniya ta ta'allaka da su akan a cinikayya da kasuwanci.
Kamar man ne baya zuwa a kasuwa akan lokaci, ko kuwa hasashen wani abu mafi muni zai iya faruwa, shi yasa su 'yan kasuwa suke canza farashi?
Akwai hasashe, abin da ake kira speculation. Amma hasashen a tsorace ake yin wani abu haka, to kaga yana tada farashinsa na farko. Sannan na biyu akwai tsaiko na kuma ya fito ya zo wajen waɗanda sai an tantance, watakila kaɗan ne daga ciki wanda ita ƙasar Iran za ta iya bari su wuce. Sannan bayan haka, tun da masana'antu da suke amfani da man fetur nan da iskar gas sun samu abin da tsada, to duk abin da za su sarrafa shi, shi ma su siyar da shi da tsada.
Kamar wani ɓangare ne na nahiyoyin duniya matsalar ƙarancin man tafi shafa har hakan ya kasance sila ta ƙara farashin wani abu?
Gaskiya ya fi shafan ƙasashen yammacin duniya, Turai da kudancin Asia, tunda su suka fi amfani da ɓangaren man fetur ɗin mafi yawa a duniya. Su tun dama ai sun samu matsalar da Rasha, inda take shigar musu da iskar gas da kuma fetur. To yanzu ga wannan ɓangaren kuma ya sake daƙile musu, domin ita ƙasar Iran ma ta fi ma tsanar ƙasashen kudancin duniya da ke taimakawa Amurka da kawayen Amurka. Saboda haka ba sa nasu baya wucewa.
A yau wani ɓangare ne na masana'antu ya fi buguwa? Misali, ɓangaren sarrafa tufafi ne, ko kera motoci, ko masu sarrafa abinci?
A'a, gaskiya ya fi shafar a masana'antun manya-manyan kimiyya da fasaha, domin su suka fi amfani da man fetur ɗin da iskar gas. Sannan na biyu ɗinsu kuma ya fi shafar ɓangaren noma, sarrafa taki yana cikin wannan wajen a duniya suka fi.
Ka ambaci takin zamani, ta yaya takin zamani wannan rikicin ya shafe shi?
A kusan dusar man fetur ɗin da shi ake yin taki, to kuma an daƙile shi gaba ɗaya, ba daman ya wuce. Manya-manyan kamfanonin da ke sarrafa takin su ma sun rasa wayannan abin da suke amfani da shi su sarrafa takin, domin akwai dangantaka ma chemicals da pharmaceuticals, su ma masu wato samar da magunguna na sha. To duk irin wayannan da wayannan sinadaran jikin man fetur ake sarrafawa a yi wayannan abubuwa.
Idan wannan matsala ta shafi ɓangaren samar da taki da kuma magunguna kai tsaye kenan, haka ai zai shafi Afirka.
A dole ai ya shafi ma Afirkan sosai. Yanzu misali, yanzu to ƙungiyar masu haɗa magunguna na ƙasa na Najeriya ta ba da sanarwar cewa idan fa wannan abin ya ci gaba fa, to dole sai dai in gwamnatin Najeriya ta tallafa wa magunguna da za a ringa sha, domin ba haka ba farashin su za su ninka. A kuma ana samun raɗe-raɗin cewa idan wannan abin ya ɗauki dogon lokaci, gwamnati dole sai ma'aikata ma na gwamnati sai dai su zauna a cikin gida su ringa aiki daga gida da na'urori, kamar yadda aka yi lokacin wato cutar COVID-19 sosai.
To me za a ce game da waɗanda suka dogara da ƙetare domin samun takin zamani su yi noma, ciki har da Najeriya?
Akwai hatsari sosai, Alhaji Abdulkarim, saboda gaskiya kusan noma ma abu na fa yana cikin hatsari fa. Idan ba a samu wani abu na gaggawa wanda ya shafi a takin nan ba ko a cikin Najeriya din, to gaskiya akwai damuwa.
Yawa, to Dr. Isa Abdullahi, malami a jami'ar Kashere, masanin tattalin arziki, muna godiya sosai.
To ina godiya, Alhaji Abdulkarim.